Ɗan wasa Lionel Messi a gasar zakarun nahiyar Turai shi ya kasance ɗan wasa guda da ya shafe kaka guda 18 yana samun nasarar zura ƙwallo a kowace kaka. A jiya ɗan wasan ya samu nasarar zura ƙwallo a wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafan a gasar zakarun nahiyar Turai, inda ya samu nasarar zura ƙwallo guda ya taimaka aka zura ƙwallo. Messi ya kasance ɗan wasa guda a tarihin ƙwallon ƙafa a duniya da ya fi kowa gudunmawa cin ƙwallo da kuma taimakawa a ci ƙwallon. A jiya dai ɗan wasa Lionel Messi ya karya tarihin ɗan wasa Pele. An yi wa ɗan wasa Zlatan Ibrahimovic tambaya a game da ajiye ƙwallon ƙafa, inda 'yan jarida suke tambayarsa yaushe zai ajiye takalminsa, sai ɗan wasan ya kaɗa baki ya ce idan dai suka ga ya ajiye ƙwallon ƙafa to ya ga ɗan wasan da ya fi shi jajircewa da kuma ba wa ƙungiya gudunmawa kuma yake da shekaru kamar nashi. Zlatan Ibrahimovic a watanni masu zuwa dai zai cika shekara 41, inda ba kasafai aka fiye ganin 'yan wasanni kuma 'yan wasanni na gaba suna fafata wasa a nahiyar Turai suna da shekaru masu yawa irin na Zlatan Ibrahimovic. Zlatan ya bayyana idan har ya ga ɗan wasan da ya fi shi jajircewa da kuma ba wa ƙungiya gudunmawa a shekarunsa, to ba makawa ɗan wasan zai jingina takalminsa ya haƙura da ƙwallon ƙafa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa James Rodriguez, tsohon ɗan wasan na Real Madrid, Everton har ma da Bayern Munich. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Rayyan da ke ƙasar Qatar ta tabbatar da sallamar wannan ɗan wasa, inda suka cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos. An cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Olympiacos akan ɗaukan ɗan wasan, inda ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekara guda. Duk da an rufe sauya shekar 'yan wasanni, duk ɗan wasan da ba shi da kwantiragi zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafansa ba tare da wata matsala ba. A ƙarshe dai Rayo Vallecano ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol akan ɗaukan ɗan wasa Raul de Tomas. Raul de Tomas dai an jima ana cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano da ƙungiyar ƙwallon ƙafan tashi ta Espanyol, inda a ƙarshe an cimma yarjejeniya, sai dai a watan Janairu ɗan wasan zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Rayo Vallecano. Zai ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol ɗin har zuwa watan Janairu, inda ɗan wasan ake sa rai zai je ya rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Rayo Vallecano. Ɗan wasan da ya jajirce wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Espanyol a kakar da ta gabata, inda ya hauro da ita gasar La Liga, kana ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ci gaba da kasancewa a gasar La Liga. Ɗan wasan dai tsohon ɗan wasa ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Raul de Tomas. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund Jude Bellingham ana ta alaƙanta shi da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai, musamman ma ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da ke ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ita ake danganta wannan ɗan wasa da ita, inda mai horarwar jiya aka yi masa tambaya bayan fafata wasansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafan a game da ɗan wasan. Pep Guardiola ya bayyana babu ƙungiyar ƙwallon ƙafan da za a ce a tura mata tayin ɗaukan ɗan wasa Bellingham ta yi watsi da shi, saboda ya ce jajirtaccen ɗan wasa ne, ɗan wasa ne da zai iya fafatawa a kowane gurbi a ƙungiyar ƙwallon ƙafan a mataki na tsakiya. Bellingham jiya ma ya samu nasarar zura ƙwallo a wasansu da Manchester City. Bayan ƙungiyar ta Manchester City, Liverpool ma na zawarcin ɗan wasan. Kafin a rufe sauya shekar 'yan wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus har ma da Tottenham sun yi duk mai yiwuwa wajen ɗaukan ɗan wasa Nicolo Zaniolo, sai dai ɗan wasan shi ya ƙi bari ya bi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma, inda ɗan wasan ya bayyana jin daɗin kasancewa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta AS Roma ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Jose Mourinho. Ɗan wasan an tambaye shi game da ƙarin kwantiraginsa, inda ɗan wasan ya ce ba gaggawa ake ba, har yanzu yana da sauran kwantiragi na tsawon shekara guda da rabi da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta AS Roma. A bari idan kwantiraginsa ya ƙare sai a tattauna da ƙungiyar ƙwallon ƙafan game da kwantiraginsa. Juventus dai ta zo ta ɗauki wannan ɗan wasa kafin a rufe sauya shekar 'yan wasanni, inda ɗan wasan ya ƙi barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Roma. Cedric Bakambu ya amince ya sauya sheƙa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos. Bakambu dai zai bi ɗan wasa James Rodriguez da ya sauya sheƙa daga ƙungiyar Al Sadd zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Olympiacos, inda ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan suka cimma yarjejeniya Olympique Marseille ɗin da Olympiacos akan ɗaukan ɗan wasan. Bakambu a yau ake sa rai zai je ƙungiyar ƙwallon ƙafan ya dira domin a yi masa gwajin lafiya a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon ta tabbatar da cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Moises Caicedo ya bayyana yana yi wa tsohon mai horarwa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton fatan alkhairi da samun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Inda ɗan wasan aka tambaye shi game da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea da take zawarcinsa, sai ɗan wasan ya bayyana idan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea ta shiga zawarcinsu a irin matakinsa, ba zai yi watsi da wannan tayi ba. Manchester United dai ta yi duk mai yiwuwa wajen ɗaukan wannan ɗan wasa da ta rasa ɗaukan ɗan wasa Frenkie de Jong na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙarshen wannan kaka. Jaridar Manchester Evening da ke ƙasar Ingila ta bayyana a shekarar 2021 da aka buɗe zawarcin 'yan wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta so ta ɗauki ɗan wasa Tammy Abraham, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ta yi mata shiga wuri akan ɗaukan wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta so ta ɗauki wannan ɗan wasa kafin ta zo a shekarar 2022 ta ɗauki ɗan wasa Gabriel Jesus na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Bayan gaza ɗaukan ɗan wasa Milan Skriniar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta yi, an tambayi ɗan wasan game da tsarin kwantiraginsa da aka ce sun cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter, inda ɗan wasan ya bayyana babu wata cimma yarjejeniya da suka yi da Inter Milan akan kwantiraginsa. Ɗan wasan ya bayyana idan ma zai ƙara kwantiragin, shi da kansa shi zai bayyana wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan yana son ya ƙara kwantiragi, ba bayanan ne za su tabbatar da haka ba. Ana ganin wannan magana da ɗan wasan ya yi yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Inter Milan domin sauya sheƙa zuwa Paris Saint-Germain. A baya-bayan nan ɗan wasan ma ba a hango shi da Inter ba. Kafin a rufe sauya shekar 'yan wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi duk mai yiwuwa wajen ɗaukan ɗan wasa Konrad Laimer da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, sai dai Leipzig ɗin ita ta tokare cinikin wannan ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool, inda Liverpool ake ganin a watan Agusta ka iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan akan ɗaukan ɗan wasan, duk da ta ɗauki ɗan wasa Arthur Melo na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan tana ganin Arthur Melo ba lallai ya bata gudunmawar da take buƙata ba. Bayan Liverpool, Bayern Munich ta yi duk mai yiwuwa ita ma wajen ɗaukan ɗan wasan Konrad Laimer na tsakiya.